Wal waznu yawma idhinil haqq. Allah ya ce au a ranar alkiyama, Allah ya ce gaskiya ne. Za a yi shi, za a yi shi. Duk ayyukan da muke aikatawa, waɗannan ayyuka an tanade su, an ajiye su, kowane bawa za a auna mishi kayansa. Duk abinda kaga kake yi a rayuwa, wa kanka kake yi wa. Duk abinda bawa yake yi za a auna mishi wannan abu. Wa in kana mithqala habatin min kardalin ataina biha. Allah ya ce abinda bawa ya aikata in daidai da ƙwayar komayya ce, Allah ce za mu zo da ita mu ɗora a kan skili ya ga kayansa. Yadda muke karantawa, muke ji ana karanta mana, yadda ka ga kyaftawar ido, haka wata ran za ka ga gashi an zo an fara awo. An auna na wani, an auna na wani, ga awo ya zo kanka. Wannan abun gaskiya ne. Maganinsa shine shirya mishi. Za a yi awo, za a yi awo. Za a auna ayyukanka na alkhairi, za a auna ayyukanka na sharri. Allah a cikin suratul nisa'i yake cewa Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya kuma bayan Allah. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Ai wallahi la yajma annakum Allahu yawmal qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku ya tara ku a ranar alkiyama domin muku hisabi da kisasi. Allah ya ce wannan maganan ba ku kwanto a cikinta. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku a ranar alkiyama a muku hisabi. Allah ya ce wannan maganar, Allah ya ce ba ku kwanto a cikinta. Sai kuma ya ƙara da cewa wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce to wallahi da ayi wannan abu. Da ayi ko ba da ayi ba? Za a yi. Kuma duk yadda muke rayuwar nan, yadda kake ganin kamar abun na da faɗi, wallahi a tsoke ki. Duk inda Allah ya zo ambaton rayuwar duniya da duk abin da kaga ake yi a rayuwar duniya, Allah ya ce kamar wasa ne. Kamar wasa ne irin wasan yara. Wani abu ne da lokaci guda zai zo ya wuce. Waɗanda ba su dace ba suka mutu akan kafirci, shirka, bid'a da munanan ayyuka na sabon Allah, ranar alkiyama za su rantse da Allah rayuwar da suka yi a duniya ba ta wuce awa ɗaya. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a.
ويوم يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Kadhalika kanu yufakun. Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
wa hadha yawmul ba's.
وهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce randa alkiyama za ta tsaya, ma'ana randa za a yi tashin duniya, yuqsimul mujrimuna, Allah ce masu laifi da su rantsi da Allah ma labisu gaira sa'a, ba su yi rayuwa ba face awa ɗaya, face 'yan mintuna, lokaci takaitacce. Kai ne kake ganin abun kamar ana ta yi.
Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yuqsimul mujrimuna, masu laifi za su rantse da Allah, ma labisu gaira sa'a, ba su rayu ba face sa'a ɗaya, kazalika kanu yufakun. Allah ya ce kamar haka ake kautar da su. Wa qala alladhina utul ilma wal imana, Allah ya ce sai masu ilimi da imani sai su ce musu laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, kun yi rayuwa wadatacciya da Allah ya ɗiba muku, wadda Allah ya rubuta haka a cikin littafinsa. Laqad labistum fi kitabillahi, kun rayu an ba ku shekaru wadda Allah ya rubuta a cikin lauhul mahfuz, ila yawmil ba'as, kun yi rayuwarku a duniya, kun yi rayuwarku a kabari har zuwa ran da aka yi tashin alkiyama. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, ku ne baku fahimci, baku san haka ba. So zai zo ya wuce. A zo ana wannan awu, ana dukkan waɗannan abubuwa da ake yi. Saboda haka wadda ya ankara shine wadda ya tare abu. Amma wallahi ko ka shirya ma abin ko baka shirya ba da yi. Kuma ko ka shirya ma abin ko baka shirya ba da a auna ma ayyukanka. Kuma a sanar da kai za a auna ma ayyukanka na daga cikin dalilin aiko manzanni su gaya maka. In an gaya maka an fita. Ka annakum yawma yarawna lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha.
يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Allah ya ce ran da za su ga al'amarin alkiyama da yadda alkiyama take tashi, za su ce ba su rayu a duniya ba face hantsi ɗaya ko yammaci ɗaya. Dama duk wani abu in ya riga ya shuɗe, ai daɗinsa ma ya shuɗe. Shi yasa inda mutane za su fahimci sirri na rayuwar duniya, to banda aikin alkhairi ba abinda za ka yi kamar rayuwar duniya. Banda aikin alkhairi wallahi ba abinda za a yi kamar wannan rayuwar. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi farkon aya ta 10. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa laqad makkannakum fil ardi, Allah ce mun ba ku dama a bayan ƙasa. Mun zaunar da ku a bayan ƙasa. Allah ce mun ba ku iko na sarrafa abubuwa daban-daban, na gudanar da rayuwarku ta kowace fiska. Allah ce mun ba ku wannan dama.